Na farko, waɗannan addu'o'i suke buƙata. Akwai wani dattijo da muke tare da shi a wannan majalisi, ma'abocin wannan majalisi ne na tafsirin Alƙur'ani mai girma. Kafin ƙaramar sallah da shi muke komai da komai. To Allah ya ɗauki ransa, kuma maƙoci ne ga wannan masallaci. Karatun da muka yi na hutun azumi da shi muka yi, amma ba a dawo da shi ba. A yi masa addu'a, Allah Ubangiji ya yafe masa, Allah sa ya huta, Allah sa aljanna ce makomarsa. Wani bawan Allah ya ba da masallaci sadakan ₦500, ya ce mutane masu wa'azi, masu jin wa'azin nan, yana so su taimaka masa addu'a, zai aurar da 'yarsa da za ta auri wani. A musu addu'a, idan Allah ya sa alheri ne, Allah ya tabbatar da wannan aure, idan ba alheri ba ne, Allah ya canja musu. Wani bawan Allah ya ba masallaci sadakan ₦100, ya ce shi ɗalibi ne a wannan majalisi, yana neman addu'a ta yan uwa akan wata jarrabawa ta promotional examination da zai fara yi ranar Laraba mai zuwa. Yana neman a taimaka masa da Allah ya sa ya ci jarrabawar, ya ba shi dacewa a wurin aikinsa, Allah ya taimake shi. Wannan ina ga waye kawo wannan su ne? Wannan wani ya ba da Viva Omo sadaka a wanke banɗaki saboda masu alwala. Na wannan ya rubuto tambayoyi kamar haka. Tambaya ta farko: ya halatta idan mutum ya samu aiki na gwamnati ko aiki na kamfani, sai aka ce sai ya ba da cin hanci kafin ya karɓi ofa takardar aikin, to ya halatta ya ba da cin hancin? Mutum ne ya je neman aiki, interview, an masa interview, aka ce gashi an ɗauke shi, amma ga takardar aiki ba za a ba shi ba sai ya ba da wasu kuɗi. Na cin hanci. To idan ka cancanci takardar, an maka interview, takardar ka ta kai kuma ka cancanta, amma aka ƙi a baka aikin nan saboda zalunci, aka ce sai ka saya, to ba laifi ka ɗauki kuɗin ka ba su in kana da shi, kai Allah isa. A matsayin kana cikin larurar, kana buƙata, wannan ba cin hanci ka bayar ba kai, wannan kuɗin zalunci ne suka karɓa a wajenka. Abin da ake nufi da cin hanci, baka iya tuka jirgi ba, ana neman direbobin jirgi, ka je ka ba da 200,000 a ɗauke ka a matsayin direban jirgi, a rinka baka albashi na pilot, kaga baka cancanta ba. Ana ɗaukar likitoci, ka je ka yi digirinka akan Arabic, tunda ɗaukar likitoci ake, ka je ka ɗauki cin hanci ka ba su, aka baka takardar likita. Ana ɗaukar injiniyoyi a wata ma'aikata, kai kuma Hausa ka karanta digiri ɗinka, ka je ka ba su cin hanci suka ba ka, ce ai ba komai, takardar aiki ne, dama ba aikin ake yi ba. Wannan duk haram ne, kaga baka cancanci abin ba, ko ba haka ba ne ba? Ana ɗaukar malamin makaranta da zai koyar da lissafi, kai kuma ashe wannan Hausa ka karanta ko Arabic ka karanta, ka je ka ce ba komai, ka ba su cin hanci aka ɗauke ka, aka baka ofa ta malamin makaranta, alhali baka iya lissafi ba, ka ce ba komai, a jalabta, a san yadda za a yi. Wannan duk shine cin hanci. Amma duk wanda ya je neman aiki kuma ya cancanci aikin, soja ya nema ko ɗan sanda ko immigration ko me ya nema, aka ɗauke shi aka ce ga ofa nan amma sai ya biya, to in ya ga yana da buƙata sai ya je bayar, ya Allah ya sa. Su da suka ci kuɗin su ne azzalumai. Kuma kar ku yi mamaki, wannan tambaya yana daga cikin masifar da take damu a Najeriya a yanzu, shine sayar da ofa, sayar da ofa ta aiki. Ina gaya muku, yanzu ta kai ga wasu ofofin ma wallahi miliyan 10 ake siya. Aiki ne fa za ka yi, wallahi sai a ce sai ka ba da miliyan 10 kafin a baka ofa ta miliyan 2 kan dama is common. Akwai ta 500,000. Hatta takardar aiki Koyarwa a makarantar boko, primary ko secondary school, wallahi akwai jihohin da ciniki ake yi da jami'an a biya su, kuma gwamnatin ta sani, suna jin labari. In an yi magana sai a ce, a to ka hana su hanyar neman abincinsu. Akwai yaron da aka ɗauke shi aiki a wata ma'aikata, ce malam mun sha wahala muna neman aikin nan, gashi guri ne mai ɗan maiko malam. Ce wallahi an samu abin nan, amma an ce wallahi sai na ba da miliyan 2. Kuma wanda zai ba da abin ya ce kowa ya za ka gaya, ka je ka gaya masa, saboda ma ba a tsoron kowa ma a Najeriya, kowa ya za ka gaya. Yanzu mutum ne fa zai zo yana da dama, ana yin alfarma a Najeriya, a baka soja 5, 6, 7, 8, 9, 10, slot na 'yan sanda 20, 10 kaza, slot na aikin kaza, na aikin kaza, sai mutum duk ya karɓo su. Shi can ya ji an bashi alfarma, sai ya zo ya sa musu kuɗi. Daidai da taimako fa da gwamnati take bayarwa na taimakon noma ɗin nan, sai mutane su zo su zauna kawai sai su karɓo, sun da su sun iya turanci, sun iya cike fom, sun iya waye, sai su je su karɓo. In kana so a baka sai ka wabci wani kuɗi ka ba su a dolen dole. So sayar da ofa yanzu ya zama ruwan dare a Najeriya. Kuma idan ka ce ba za ka ba da kuɗin ba, wallahi sai ka shekara 20 baka samu aikin ba. Akwai wani babban mutum, wata muka haɗu shi a wata ƙasa ne ba a Najeriya ba, tafiya ta kama ni muka haɗu shi a wata ƙasa muna magana, babba ne, ina koka masa wannan abu, ya ce malam kenan, ya dariya, ya ce ka gani nan a wuri kaza wuri kaza, ya ce wallahi akwai ɗan gidan ƙanwata ina neman masa aiki a wuri kaza, naira miliyan 5 na sai ofa ɗin. An ce ja Allah ya sauri. Yanzu ofa ta miliyan 5 ba wai wani abu bane, naira miliyan 5 mutum zai ɗauka ya bayar aikin da bai fara karɓa kuɗi ba. Kuma hatta abin da talaka yake da daman ya shige shi irin soja ko ɗan sanda, akwai yaron da har yau har gobe wallahi ina neman masa soja nake neman masa, tausayinsa yasa na ce ni ma bari shigan ba gudunmuwa. Ya ce wallahi malam na kashe kuɗi, na kashe kuɗi. Ni ce ni maraya ne, maraya ne ni malam. Ubana ya bar mun gona, ya bar mun gida da yan uwana, na sai da gona duk ina ba da cin hanci, ina da kurtun soja yake nema. Sun sa ya sai da gona ya bayar, ya sai da gidan gadon ya bayar, kuma wallahi ba a ɗauke shi ba. Kuɗi barkate kawai bayarwa yake. Dama duk aikin da kaga kafin ka samu an ce ka ba da kaza kafin ka samu, to wannan dama yawanci ciwa-ciwa ne kawai, bai da bambanci da ka tona rami ka binne wannan kuɗin. Kai gwanda ma ka binne su a rami, ka san watakila in ba ka daɗe ba ka dawo za ka samu kayanka. To abin da ke faruwa kenan, ɗan talaka ya shiga uku a ƙasar nan, ɗan talaka ya shiga uku. Za ka wayi gari wallahi azimu ina gaya maka, za ka yi karatun ka gama wahalarka, ka zo aikin ga ka gashi kana kallo, wallahi ba za ka samu ba. Abin nema ake a juyar da abu, karatun sai ɗan mai hali, samun aikin ma sai ɗan mai hali. Ɗan talaka bai isa shiga jami'a ba, kuma idan ma ya shiga jami'a ya gama aikin ma da zai yi ma a ɗauke shi sai ya biya. Mun rasa waye zai gyara wannan abu. So mu abin da muke gaya mutane a karatu, duk wanda ya ga ya cancanta a aikin aka ce sai ya biya kuɗi, sai ya biya. Hatta kai ga yanzu abin yayi na so admission idan kana nema a jami'o'i, a kwalejoji wasu sai ka biya. Wasu suna nan ƙazaman mutane, su kuma abin da suke karɓa kenan a hannun mutane, sayar da ofa, sayar da ofa, sayar da ofa. Kuma wallahi akwai inda zaka zo ƙarara za a nuna ma ka biya a baka, ba za ka biya ba kaza, shikenan zance ya ƙare. Da kuɗi da gwamnati ana ta ba da kuɗaɗe malam, gwamnati tana ta ba da kuɗaɗe. An daɗe ba gwamnatin da federal government da ta ba da kuɗaɗe da suke ta shiga hannun talakawa suna abin nan ba. Ana ba da kuɗaɗe, amma wa yake da hanya zai samu kuɗin? Galiban za a ba kuɗin, amma wallahi sai an karɓi cin hanci a wurinka. Nawa ne? Miliyan 10 ne za a baka, wani zai zo ya zauna kurin zai ce take kafin a yi komai da komai sai ka ajiye mai 500, amma fa za ka samu miliyan 10.
Za ka je can ka yi aji depositin wata 300, sannan kuma za ka biya wannan kuɗin. Wannan 500 ɗin ta mai kuɗin gyaran hanya ne. Allah sauƙi. Shi yasa muna buƙatar mu samu samari matasa wayayyu 'yan boko da suka san addini, suke tsoron Allah, za su yi wa kowa adalci, da musulmi da wanda ba musulmi ba, su karɓi jagorancin ƙasar nan. Allah, wanda ba duniya ba ne kadai a gabansu. Amma mutum ya zo yana shekara 70, shekara 80, ya riƙe wuri, sai cutar mutane yake. Wallahi samari a Najeriya, ya kamata ku yi zuciya ku shiga siyasa, ku yi zuciya ku shiga ayyukan gwamnatin nan, ku yi zuciya a samu wani generation da zai kawar da wannan ƙazantar. Ko ina ne za a je a lallama a ƙasashen duniya a ɗan ji daɗi a more, amma mu ban da mu. Corruption ya lalata al'amura. Ga siyasa nan tana zuwa a gaban ku, fito a samu matasa waɗanda suke da jini a jika, ba su tsoron kowa, gaskiya ce kawai za su sa a gaba, ba wanda duniya ce a gaba. Ka san sharrin ita duniyar nan, kana daɗa tsufa kana daɗa santa. Sun tara, sun tara, sun tara, sun sai gidaje, sun sai kadarori, sun hau motoci, sun tsaya da mata ɗaya, amma kuma sai bala'in sata da haka ne mana. Su more masu ɗan aure matan da yawa ma ba sa iya yi. Mace guda ɗaya ne ita zai riƙe, kuma ita sata da bala'i. Kana wani dariya, kai ma watakila guda ɗaya za ka tsaya a kan ta. Wai dogon kallo, na yi bayani a cikin karatu, haramun ne. Kallon fuji'a wannan ba laifi, dogon kallo ga mata haramun ne. Wai idan aka sauke wa mamaci Alkur'ani, ladan na waye? Na wanda ya karanta ne mana. Ba wanda ya ce ka je ka sauke wani mamaci Qur'ani. Ah, malam, me yasa shi bai karanta Qur'ani ba kafin ya mutu? An yi wa'azi, an faɗa, an faɗa, kowa ya karanta Qur'ani ya samu lada. Sai shi ya zauna ya ta morewa duniya bai ba. Ba inda aka ce wai mamaci ya mutu ka je ka sauke mu Qur'ani, ba inda aka faɗa. So duk wanda ya je ya zauna da sunan gardanta an ce ya sauke wani, kawai kai za ka samu ladanka. Yawa, ba a hadayar karatun Alkur'ani, kamar yadda ba a yi wa wani sallah. Me hukuncin layar da ake ɗaurawa a kai saboda ciwon kai? Shirka ne. Man allaka tamimatan faqad ashraka. Duk wanda ya rataye laya a kansa ko a jikinsa ko a gangan jikinsa ko a yayi shirka. Haramun ne ɗaura laya, ko ta Ƙur'ani ko wacce ba ta Alƙur'ani ba. Da goro da laya da kambu da waye duk haramun ne. Kuma yanzu wannan ya zama ma ƙauyenci, shi za ka zo ka na ga wani gaye, wani matashi gayu, ya saka wando jeans na, ya sa wannan matsatsiyar rigar, ya abu ne, ya dan sunkuya haka zai ɗauki wani sai gaba ɗaya gadon bayan sannan gaba ɗaya layu ne da wasu guraye. Na ce kaf, can ka ya ƙare, ai wannan ka samu matsala. Ai ba a yi, shirka ne. So ku daina yi, ku yi tawakkali ga Allah, ku nemi taimakon Allah. Babu wata laya da za ta kare ka, wani guru da zai kare ka. Mecece riba? Wannan daga baya zan yi bayani insha Allah, ba lokaci. Kuma yaya zai kare kansa daga riba? Wai me matsayin dukan da malami yake wa ɗalibi a makaranta? Idan dan ya ladabtar da shi ne ba laifi, in kuma dan mugunta ne yaron sai Allah ya sa. Ladabtarwa ba laifi, mutum ya yi laifi don ka ladabtar da shi, a ɗan gyara masa zama ba laifi. Amma saboda mugunta ko hannunka yana ƙaiƙayi ka zo kai ta dukan yara, duk wanda aka dake shi a ɓoye sai ce Allah ya isa, kuma Allah zai rama masa. Yawwa, amma dai kana faɗa a gabansa da Allah, saboda za a samu matsala. Asalin duka bai da amfani, bai da kyau, sai inda dalilin a yi duka ɗin. Ba wai malami ba ko uba ko waye ma asali. Amma wanda ya taurin kai ya taurare bai zai gyaru ba sai an masa bulala, to a ɗan shauɗa masa ita don ya samu saiti. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.